الحمد لله رب العالمين، أصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da arzikin sake haɗuwa a wannan makaranta Africa Academy ƙarƙashin Africa TV 3 a cikin wannan darasi da muke yi a babin aƙida ta musulunci. Wannan shine zaman mu na 14. Idan ba ku manta ba, muna magana akan tauhidul uluhiyya ne, wanda mun kai zuwa ga me ake nufi da ibada. Yau abin da za mu fara da shi cikin yardar Allah Maɗaukaki shine kashe-kashe da rabe-raben ibada. Malamai suna kasa ibada kala biyu: akwai ibada ta dole, akwai kuma ibada ta zaɓi. To ita ibada ta dole ba a ba da lada a kanta. Ibada ta zaɓi ita ce ake ba da lada a kanta. Wato bin Allah da ya zama dole ne a kanka ba inda ka iya. Ana ce da ita ibada kauniyya. Ka yi biyayya wa umarnin al'amarin Allah Maɗaukaki tilas, baka isa ka fasa ba, dole yadda ya tsara haka za ka bi. Domin kai bawa ne na Allah, in ya shimfiɗa abu ya ce baya ba zai, ya ce dole haka zai zama, to haka zai zama. To cikin wannan ba a samun wani lada. Yasa irin wannan da kafirai da muminai duk suna yi, kamar yadda Allah Maɗaukaki ce in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rahmani abda. Duk waɗanda suke cikin sammai da ƙasa face za su je wajen Allah Maɗaukaki abdan, suna bayi. Irinsu ne za ka ga cewa wato faɗin Allah Maɗaukaki wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Kowa komai yana tasbihi wa Allah. Malamai sun yi ta magana akan me ake nufi tasbihi da Allah, ko dai yaya ne girmama Allah ne da biyayya gare shi a tilas. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan. Suna sujada wa Allah Maɗaukaki akan zaɓi da kuma tilas. To wannan tilas ɗin shine wanda ba a samun lada a kansa. Idan Allah Maɗaukaki ya ƙaddara maka abu bayan da ka isa ka fita daga cikinsa, wannan biyayya ce ba ta zaɓi ba, haka ne dole ka yi. Idan ya yi ka gajere dole ka zama gajere, in ya yi ka dogo dole ka zama dogo ka haƙura, in ya yi ka fari dole fari ne ka, in ya yi ka baƙi baƙi ne, in ya yi ka talaka talaka ne, in ya yi ka mai kuɗi mai kuɗi. Bayan da za a yi kai ka ce dole sai ka zama mai kuɗi in bai yi ka mai kuɗin ba. To wannan biyayyar da kafiri da mumini duk suna yi. Shi yasa ba wanda yake so ya zauna a cikin talauci. Amma ga sunan waɗanda ba su yi imani da Allah ba dole sun yarda ba a zaɓin su ba ne. Wannan ba a samun lada a kansa. Ibada shar'iyya ita ce ake samun lada a kanta, shine kankan da kai wa Allah Maɗaukaki bisa zaɓi. Wannan wanda suka ba annabawan Allah Maɗaukaki su ne suke rabauta da shi. To galibi duk inda kaji Allah Maɗaukaki yana yabon bayinsa na gari, to wannan ibadar yake nufi. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan, bayin Allah ar-Rahman waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa a nitse. Idza khatabahum al-jahiluna qalu salama, idan jahilai suka yi musu magana sai su ce mu aminci muke nema. Suratul Furqan aya ta 63. Da haka waccan ta farko ibada kauniya ba a samun lada a kai, ba a yabon mai yin ta domin ba zaɓinsa ba ne. Amma kashi na biyu shine ake yabon mai yi kuma a bashi lada domin shi da zaɓinsa yi. Ita wannan ibada Wadda take shar'iyya, wadda bawa yake zaɓawa kansa yayi da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, tana da rukunai guda biyu. Rukuni na farko shine cikakken ƙanƙan da kai ga Allah, ya miƙa wuya ga Allah Maɗaukaki, ya ƙanƙan da kai gare shi. Amma in babu ƙanƙan da kai a ciki, ba ta zama ibada. Shi wannan ƙanƙan da kai ɗin kuma shi ma kala-kala ne. Ibnul Qayyim rahimahullah ya ambaci matakan ƙanƙan da kai. Ya ce akwai waɗanda bayi duk sun haɗu a kai, ƙanƙan da kai na buƙata zuwa wajen Allah. Wannan waɗanda suke cikin sammai da ƙasa duka suna buƙata a wajen Allah Maɗaukaki, domin shi kaɗai ne mawadaci. Duk waɗanda suke sama da ƙasa suna roƙonsa, shi baya roƙon kowa. Mataki na biyu shine ƙanƙan da kai na ɗa'a da bauta wa Ubangiji. Wannan shi ne mutum yake zaɓi wa kansa. Waɗannan masu biyayya wa Allah Maɗaukaki su suke yi, kuma sirri yana daga cikin sirrin ibada. Abu na uku, ƙanƙan da kai na soyayya. Wanda ƙanƙan da kai wa Allah Maɗaukaki ga Allah subhanahu wa ta'ala yana so. To waɗannan idan suka haɗu, to an gama cika, wato ƙanƙan da kai wa Allah ya cika. Dai ƙanƙan da kai wa Allah Maɗaukaki cikin tsoro da soyayya da miyi da lamari da buƙata kuma. A na huɗu kai afwan, dhillul ma'siyati wal jinaya. Ƙanƙan da kai lokacin da mutum ya saba wa Allah Maɗaukaki yayi laifi, ya zama ya ƙanƙan da kai wa Ubangijinsa saboda ya san ya masa laifi. To wannan in suka haɗu, to ƙanƙan da kai sun gama cika kenan. Rukuni na biyu, da mun ce rukuni na farko na ibada, a ibada shar'iyya wanda bawa yake zaɓi wa kansa, tana da rukuni guda biyu. Rukuni na farko shine ƙanƙan da kai, rukuni na biyu kuma shine kamalul muhabba, haƙiƙanin soyayya. Bautawa Allah Maɗaukaki ba ta zama karɓaɓɓiya sai ka yi ta akan son ka, ba tilasta ka aka yi ba. Idan ba a samu soyayya ba a cikin abin da kake yi, to bai da zama bautar Allah Maɗaukaki ba. Kuma bawa kullum burinsa shine ya samu soyayyar Ubangijinsa. Shi yasa ma Allah Maɗaukaki yake kiran bayi da cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ka gaya musu in kuna son Allah to ku bi ni sai Allah ya so ku. Bin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana daga cikin abin da ke nuna haƙiƙanin soyayya ga Allah. Don haka ya sa ma masu yin haka su ma sai Allah ya so su. Da haka dukkan ibada a shari'ance tana ƙarƙashin waɗannan rukunai guda biyu ne: cikakken ƙanƙan da kai wa Allah da kuma cikakken soyayya ga Allah Maɗaukaki. Abin da ke haifar da wannan, yake haifar wa mutum soyayya ta Allah Maɗaukaki ta haƙiƙa da ƙanƙan da kai, shine mutum ya ga irin baiwar da Allah Maɗaukaki masa da falalar da ya yi wa kansa. Wannan sai ya haifar masa da ya rinka jin yana son Allah saboda ya san Allah ya masa. Abu na biyu shine ya rinka ganin aibin kansa da yawan zunubansa da rashin kamalarsa. Wannan kuma sai ya haifar masa da ƙanƙan da kai wajen Ubangijinsa. Yarda da cewa Allah ya masa falala, ya masa baiwa, ya masa kaza, ya masa kaza, wannan zai sa je na son Allah. Yarda da cewa shi gajiyayye ne, shi mai laifi ne, to wannan kuma zai sa ya ƙanƙan da kai ga Ubangiji. Idan har bawa ya gina soyayyarsa ga Allah Maɗaukaki, ya gina biyayyarsa wa Allah Maɗaukaki da neman kusaci zuwa ga Allah Maɗaukaki akan waɗannan asali guda biyu, to abokin gabansa ba zai iya nasara a kansa ba. Soyayya takan sa kowane lokaci ka zama kana kwaɗayin abu. Don haka duk wanda yake son Allah zai rinka kwaɗayin ya haɗu da Allah.
Girmama Allah Maɗaukaki shi ke sa ka ƙanƙan da kai gare shi. Da haka waɗannan abubuwa guda ba sa rabuwa da juna. Ita ibadan nan tana da sharuɗa wanda sai sun cika ake karɓa. In mun ce ibadan nan muna nufin ibada shar'iyya, kada a manta, wanda mutum ya yi zaɓi da kansa, ba ibada ta dole ba, kamar yadda muka ba da misali, yadda Allah Maɗaukaki ya ƙaddara maka ka rayu ba yadda ka iya, to wannan ba a samun lada a kai, dan ba abin yabo ba ne, dan ba da zaɓin ka kai ba. Amma ibada da mutum ya zaɓa ya nemi kusaci da Allah Maɗaukaki da ita, to nan ne ake samun girma da ɗaukaka a gun Allah. To ba ta karɓuwa sai ta samu sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko, ya zama na cewa ya san Allah subhanahu wa ta'ala ɗin haƙiƙanin sani, domin ba yadda za ka ƙanƙan da kai ga Allah Maɗaukaki ɗin baka san shi ba. Ya zama ka san Allah, ka san haƙoƙinsa, ka san ayyukansa, ka san siffofinsa da sunayensa. Wannan zai sa ya zama na cewa kana ƙanƙan da kai saboda saninsa. Abin da baka san shi ba, ai ba za ka ƙanƙan da kai gare shi ba. Abu na biyu, ya zama na cewa ya san addinin Allah, domin ba zai yiwu mutum ya bauta wa Allah Maɗaukaki ba sai da biyayya ga umarce-umarcensa da nisantan abin da ya hana. To in baka san addini ba, ba yadda za a ka san abin da Allah ya umarni, balle ka san abin da Allah ya hana. Da haka ba makawa sai mutum ya karanta addinin, ya san menene Allah yake so ya yi. Haka nan kuma ita wannan ibadar ba a karɓanta sai ta cika sharaɗi guda biyu, ko da an yi ta da wancan tsarin na soyayya da kuma ƙanƙan da kai, amma in ba ta cika sharaɗi biyu ba za a karɓa ba. Sharaɗi na farko shine a yi don Allah. Sharaɗi na biyu ya zama akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine Allah Maɗaukaki ya aiko ɗan aika ya gaya mana yaya za mu bauta wa Allah Maɗaukaki. Idan ka yi bauta amma ba akan koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to ta yaya kasancewa wannan bautar haka Allah yake so kai masa? Ba ka sani ba. Da haka shi yasa dalilai da yawa suke tabbatar da cewa dukkan ibadar da bata cika wannan sharaɗin ba, al-ikhlas wal mutaba'a, ikhlasi wa Allah, tsantsanta niyya wa Allah, da kuma cikakken koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Suratul Kahfi aya ta 110 tana nuna mana haka. Faɗin Allah Maɗaukaki, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake fatan gamuwa da ubangijinsa, wasu malamai suka ce wanda yake son ganin ubangijinsa, to ya aikata aiki na gari, kuma kada ya haɗa ubangijinsa da wani abin bauta ba shi ba. Wannan aya ta nuna mana al'amalu salih, ya zama na cewa aikin nagari ne. Aikin nagari kuma shine wanda ya zamo akan shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zama da kuma wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan, bai yi tarayya da wani ba, dan haka dan Allah yi ba dan wani ba. Babban malamin musulunci tabi'i Fudail ibn Iyad yana cewa a cikin faɗin Allah Maɗaukaki, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, a cikin suratul Hud aya 7, ko kuma a cikin suratul Mulki, shi ma ya zo a cikin suratul Mulki ma, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, aya ta 2. To wannan ayar da Fudail ibn Iyad ya fassara, qala, sai ya ce akhlasuhu wa aswabuhu, sai ya ce mafi ikhlasin aiki, mafi dacewar aiki. Suka ce ya baban Ali, me kake nufi da mafi ikhlasinsa, mafi daidaitonsa ko mafi dacewarsa? Ya ce idan aiki an yi shi saboda Allah amma bai zamo daidai ba, to ba za a karɓa ba. Idan ya zamo daidai amma ba a yi shi don Allah ba, to ba za a karɓa ba. Dole sai ya zama an yi shi saboda Allah kuma ya yi daidai. Ya ce wanda aka yi saboda Allah shine wanda aka yi saboda aka yi ikhlasi, wanda aka yi daidai kuma shine wanda ya kasance akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Da wannan gaba kuma muka zo ƙarshen bayani akan tauhidul uluhiyya. Abin da ke gabanmu shine kashi na uku na tauhidi, shine tauhidul asma'i was sifat. Kada dai ku manta 'yan uwana, na faɗa tun a farko cewa shi tauhidin nan mafi yawan malaman musulunci sun kasa su kashi uku ne: tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. Ba a samu masu musanta tauhidin rububiyya da tauhidul asma'i was sifat da yawa ba, amma waɗanda aka samu masu yawa suna musantawa shine tauhidu al-uluhiyya, bautawa Allah maɗaukaki shi kadai. To amma muka ce ba matsala ba ne wasu malamai da suka kasa tauhidin kashi biyu suka haɗe tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifati a matsayin kashi ɗaya, suka ce tauhidul uluhiyya na cin gashin kansa. Da haka ba matsala ba ne wannan, la mashahata fil istilah, tunda dai kowa ya yarda da tauhidin, to babu matsala dan an rabu wajen bayanin karantarwa. Inda wani ma zai zo ya ce mana shi ba tauhidi ɗaya ne, to tambayan da za mu yi masa, mu ce ka yarda Allah shine mahalicci, mamallaki, mai juya lamura? Sai iya yarda. Ka yarda Allah shi kaɗai ne cancanta ya masa bauta? Ya ce iya yarda. Ka yarda Allah yana da sunaye da siffofi? Ya ce iya yarda. Sai mu ce shikenan, je kaka ce tauhidin kashi ɗaya ne in ka ga dama. Ma'ana tauhidi ɗaya ne amma a cikinsa akwai uku, akwai ɓangarori guda uku. Da duk wannan babu matsala a cikinsa. Masu musanta tauhidi, kasuwar tauhidi, inda sun yi bayanin menene suke inkari a cikin waɗannan nau'uka na tauhidin, to da sai a gane manufarsu. Amma sai su zo kawai suna yaƙan kashe-kashen tauhidin ba tare da bayanin akan meye abin da yake cikinsa ba. To tauhidul asma'i was sifati me ake nufi da shi? Abin da ake nufi da tauhidul asma'i was sifati, daga cikin sunan ma zaka gane me ake nufi da shi. Al asma jam'i ne na ism, wato sunaye. As-sifat jam'i ne na sifa, wato siffofi. Wato tauhidin da ke magana akan sunayen Allah da siffofin Allah. Abin da ake nufi da shi, imani da sunayen Allah Maɗaukaki da siffofinsa da suka zo cikin littafin Alkur'ani ko suka zo cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da imani da ma'anoni da hukunce-hukuncen da ke ciki akan wato fiskar da ta dace da Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da an yi tahrifi ko ta'atili ko takyifi ko tamthili ba. Me tahrifi, me ta'atili, me takyifi, me tamthili yana daga cikin abin da za mu yi magana a kansa. Wannan shine abin da Ahlus sunna wal jama'a ɗin nan da muka yi ta faɗa a baya, tawagan nan zaɓaɓɓiya wanda take kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kai, Alƙur'ani da sunnarsa, kuma akan fahimtar magabata na ƙwarai suke kai a wajensu. Wannan shi ake nufi da tauhidul al-asma'i was sifati. Wannan zai kai mu zuwa ga bayani akan menene abin da su waɗannan Ahlus sunna wal jama'a suka gina tauhidul asma'i was sifati a kansa. Wannan tauhidi ya gina akan abubuwa guda biyu, kamar yadda kalmar shahada ta gina akan abu guda biyu: tabbatarwa da korewa. Me muke nufi da tabbatarwa? Shine tabbatarwa Allah Maɗaukaki dukkan abin da ya tabbatarwa kansa a cikin littafinsa, ko kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tabbatarwa Allah Ubangijinsa. Duk abin da Allah ya tabbatarwa kansa, babu wanda ya san Allah kamar shi Allah kansa, da haka ka tabbatar masa. Duk abin da manzon Allah ya tabbatar wa Allah, ka tabbatar, domin cikin bayin Allah babu wanda ya san Allah kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ba tare da kayi tahrifi ba, ko kayi ta'tili, ko kayi takyifi, ko kayi tamthili. Me ake nufi da tahrifi da ta'tili da takyifi da tamthili?
Magana za ta zo a kansu, amma a gurguje. Tahrif shine canza ma'ana, ta'til korewa ma'anar gaba ɗaya, takyif wato a faɗan yanayin siffa, tamthili kuma shine kamanta siffar da siffar wani daga cikin siffofin bayi. To wannan shi ake nufi da tabbatarwa. Korewa kuma ka kore dukkan abin da Allah maɗaukake korewa kansa a cikin Alkur'ani, ka korewa Allah dukkan abin da manzon Allah ya korewa Allah a cikin sunnarsa, tare da ƙudurta tabbatuwar cikakkiyan wato kishiyar abin da aka kore. Dan duk abin da aka kore shi to saboda kishiyarsa ne ta tabbata. In aka kore wa mutum talauci, me ake so a tabbatar masa? Ana so a tabbatar masa wadata ne. Lokacin da aka tabbatar masa da kyau, to ana so a kore masa muni ne, misali. Ko lokacin da aka kore masa muni, ana so a tabbatar masa da kyau ne. Da aka kore masa talauci, ana so a tabbatar masa da wato a wadata ne. In aka kore masa kaskanci, ana so a tabbatar masa da a ɗaukaka ne. So waɗannan su ne ɓangarori guda biyu da ake gina tauhidul asma'i was sifati a kai. Tabbatarwa Allah abin da ya tabbatarwa kansa cikin Alkur'ani, tabbatarwa Allah abin da manzon Allah ya tabbatar a cikin sunna, korewa Allah abin da Allah ya korewa kansa a cikin littafinsa, korewa Allah abin da manzon Allah ya kore masa a cikin wato sunnarsa. Idan mun fahimci wannan abubuwa guda biyu, to za mu gane cewa kenan tunda akwai abin da Allah ya tabbatar wa kansa, akwai abin da manzon Allah ya tabbatar wa Allah, wannan suna gefe ɗaya. Akwai kuma abin da Allah ya kore wa kansa da kuma abin da manzon Allah ya kore wa Ubangiji, kenan waɗannan suna gefe ɗaya. To a nan za mu fahimci cewa kenan za a iya samun abin da kuma Allah bai tabbatar ba, bai kore ba. Ko mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma bai kore ba, bai tabbatar ba. Domin inda mun samu manzon Allah ya tabbatar, to ai abin da manzon Allah ya zo da shi daga Allah ne. Inda mun samu manzon Allah ya kore, shikenan kamar Allah ya kore ne. Domin man yuɗi rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah to Allah ya bi, cikin tabbatarwa ko cikin korewa. To matsayar Ahlus sunna anan cikin abin da bai zo korewa bai zo ba, tabbatarwa bai zo ba, kamar irin waɗannan lafuza da zaka ga wasu daga cikin ma'abuta bid'a suna faɗa, kamar aljismu, a ce jiki, ko aljiha, a ce ɓangare, da makamantan irin waɗannan. To ga yadda Ahlus sunna wato suke mu'amalantan. Da Hausa an ce aljismu ana nufin jiki, shi ne ma'anarsa da Hausa. To amma lafazin jiki bai zo ba a cikin Alkur'ani, bai zo a cikin sunna ba. Amma kore ce bai zo a cikin Alkur'ani ba, bai zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar a ce jiha ko a ce ɓangare kaza, shi ma bai zo a cikin Alkur'ani ba, bai zo a cikin sunna ba. Kuma kore shi bai zo a cikin Alkur'ani ba, bai zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. To wannan shine abin da muke so mu san matsayar Ahlus sunna akai. Mun ji matsayarsu akan cikin abin da Allah ya tabbatar wa kansa ko Annabi ya tabbatar wa Ubangiji. Mun ji matsayarsu akan abin da Allah ya kore wa kansa ko manzon Allah ya kore wa Ubangijinsa. To sai ya zama nan kuma abin da ba kore tabbatarwa bai zo ba, korewa bai zo ba, amma lafazin kuma mutane suna faɗansa, suna jingina Ubangiji. To yaya matsayar Ahlus sunna take a kai? Shine abin da zai zama matashiyar mu da darasin mu na gaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah maɗaukaki ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.